To da zarar ya tuna sai ya aikata wannan abu. Anan malam ya ce hadihi bushra lil mu'mini, wannan bushara ce ga mu'mini. Fa qawluhu, fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna Allaha tajawaza an ummati, hakika tabbas Allah ya yafe wa al'ummata, ya'ani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin afa subhanahu wa ta'ala an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama al-khata'a, Allah ya yi afuwa da rangwame da yafiya ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan suka aikata kuskure. Ai idza akhata al-muslimu, idan musulmi yayi kuskure, wa amila ma la yaliqu, ya aikata abin da bai dace ba, abin da bai cancanta ba, amma a bisa kuskure. Wa kana khata'an ghayra muta'ammidan, kuma wannan abu da ya aikata ya kasance kuskure ne ba ganganci ba. Falaysa alaihi shay'un wallahu subhanahu wa ta'ala afa anhu, to ba wani abu a kansa kuma Allah ya yafe masa. Fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce wan nisyan idza nasiya wa taraka ta'ata, idan mutum musulmi ya manta ya bar wata ibada ko wani aikin da'a, aw taraka shay'an nisyanan la ta'ammudan, ko ya bar wani abu a bisa mantuwa ba da gangan ba, aw fa'ala shay'an nasiyan la ta'ammudan, ko ya aikata wani abu a bisa mantuwa ba a bisa ganganci ba, la yu'akhidhuhu Allahu azza wa jalla, Allah ba zai kama shi da laifi ba, fadlan minhu wa ihsana, wannan karamci ne na Allah da kyautatawa. Lakin al-farda la yasqutu bin nisyani fayati bihi qada'an. Malai ce amma duk abin da yake farilla dan an yi mantuwa, to farlancinsa ko wajabcinsa baya faɗuwa, sai mutum ya aikata wannan abun a matsayin me yana mai ramawa, yana mai biyan bashi na abin da ya kamata a ce yayi a baya. Thumma.